Na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa, mutane.
Shirin Da Na Gaba zai dinga zo muku da ranar Talata da ƙarfe 8:30 na dare.
Na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka da kuma wasu sassan ƙasashe da ke yankin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu. Ba tare da bata lokaci ba, muna tare da wata babbar bakuwa wadda kuma take faɗi a ji musamman a tarayyar Najeriya a yankin jihar Katsina. A Hajiya, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Hajiya Bilkisu Muhammad kenan wadda muka kawo muku a wannan satin, kamar yadda za ku ji daga bakinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Bilkisu Muhammad Kaikai. An haife ni a garin Kaikai a shekara 1967 a wani ƙauye da ake ce ma Kaikai a ƙaramar hukumar Kusada. A wannan gari ne aka haife ni. Sannan na yi makaranta ta firamare a wannan gari na Kaikai, wato Radi Primary School. Sannan daga nan na wuce makarantar horon malamai mata wadda ake ce ma Women Teachers College Katsina. Daga 1983 zuwa 1987.
Masha Allah.
Daga nan ne na tafi makarantar horon malamai mata mai daraja, horon malamai mai daraja ta ɗaya wadda ake ce ma Federal College of Education Katsina. Daga shekara 1988 zuwa shekara 1991. A nan ne na kammala karatuna na NCE, wato shaidar takardar koyarwa ta makaranta ta farko.
Koyarwa ta
Bayan nan na kama aikin koyarwa. Na koyar a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina a makarantu daban-daban. Daga nan na samu kuma wato scholarship wanda ake ce ma wato takarda ta izini ta tafiya ka ƙaro ilimi.
Ta tafiya karatu na gaba.
Na tahi Ahmadu Bello University Zaria daga 1993 zuwa 1995. A nan na kammala karatuna na Bachelor of Education a Ahmadu Bello University Zaria. Na dawo na tahi bautar ƙasa shekara ɗaya, inda aka kai ni ma'aikatar alhazai ta jihar Katsina. A nan ne na yi bautar ƙasa ta, kuma a nan ma na samu takardar yabo mai kyau wadda aka bani takardar yabo a wannan ma'aikata.
Masha Allah.
Bayan na gama, na ƙara komawa koyarwa a makarantar Katsina College Inda na ci gaba da koyarwa daga 2000, daga 1980, wai da 95. Na ci gaba na koyar a wannan makaranta ta Katsina College. Daga nan ne aka yi man transfer of service. Lokacin da Allah ya ji kan marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua, shugaban ƙasa da ya wuce, sai aka nemi mace mai wani, wato wadda take alaƙa da wani abu akan addini, wadda ta karanci wani abu akan addini. To dama ni da yake B.Ed Islamic Studies ne a Ahmadu Bello University Zaria. A nan ne aka buɗe wani ofis wanda yake shine public enlightenment na mata da Duka ma malaman addini.
mata.
Wannan ofis na riƙe shi a ƙarƙashin jagorancin wannan ma'aikata, tare kuma da aiki da mai girma ita uwar gidan gwamna a wancan lokaci, lokacin yana gwamnan jihar Katsina kafin ya tafi shugaban ƙasar Najeriya. Muka yi aiki da ita tare da malamai mata, duk inda za a shirya wa'azi, za a tsara faɗakarwa, za a yi wasu ayyuka na tallafi na alkhairai, na tallafa ma marayu da marasa galihu a wannan wuri. Wannan ofis na riƙe shi tare da matan da'awa. Duk inda za a aikin da'awa, aikin faɗakar da mutane ayyuka na alkhairi, ina cikin waɗanda suka gabatar da wannan aiki tare da ita mai girma uwar gidan gwamnan wancan lokacin, Hajiya Turai Umar Yar'adua.
Na gane.
So da muka gama a 2002, wato 2002
biyu kenan.
Zuwa wannan lokaci suna nan muna ta aiki har suka kai ƙarshen mulkinsu. Daga nan ne ta gabatar da mu wurin mai girma shi gwamnan wancan da ya gabata, Gwamna Shema. Muka tafi tare da matar shi, muka kama mata, aka yi kamfen. Su kuma a wannan lokaci za su tafi matakin shugaban ƙasar Najeriya. Muka kama, kuma cikin ikon Allah aka samu nasara.
Ikon Allah.
Da aka samu nasara 2007, aka zo aka kafa gwamnatin mai girma Barista Ibrahim Shehu Shema.
Ikon Allah.
Kuma cikin ikon Allah a wannan aka bani mai bashi shawara akan harkokin mata.
Na gane.
Zuwa shekara ɗaya, ba ni manta, August aka kirkiro kuma wata ma'aikata. Shi mai girma Shema ya ce yana so ya kirkiro wata ma'aikata wadda take ni ce zan wato kula da wannan ma'aikata ta bunƙasa ilimin 'ya'ya mata da ci gaban rayuwar yara.
Na gane. mata,
To ya kuma kirkiro wannan ma'aikata a August 2008, ya bani riƙon wannan ma'aikata. Tun daga wannan lokaci har sai da ya gama shekarar shi 8 ina riƙe da wannan ma'aikata ta inda aka ɗauko gidan marayu da ke ma'aikatar mata, domin da abin da yasa aka ga ana ta wato haɗa aiki iri ɗaya, sai aka ware mana nawa aikin, aka ware masa aikin.
Ikon Allah. Mata.
Aka bani hada kula da gidan marayu duka na jihar Katsina.
Gaskiya ne.
Wannan ne kuma har muka kai ƙarshe tun daga 2007 har zuwa 2015. Muka kai ƙarshe, muka ba da gudunmuwa mu iyakar ƙarfinmu cikin yadda Allah.
Ikon Allah. To Hajiya, kamar yadda bincike ya nuna, kin sha gwagwarmaya musamman wajen karance-karance da kuma bin kadi irin na tsare-tsaren gwamnati, da kuma yadda kika bi a kadi na wato harkar siyasa. A lokacin da kika kammala karatu kafin ki fara aiki, masu kallon mu za su ji, shin akwai wani ɗan ba da kika kafa na ganin cewa kin kafa wani abu wanda kika dogara da kanki, ko kuma wani abu wanda zai taimaka ma al'umma kafin ki fara aiki?
To alhamdulillahi, dama ni kafin in fara aiki mutum ce dama mai ban ta zaune bacci. Ko daidai gwargwadon hali ina neman na kaina, ina sana'a ta wadda dai ba wai irin wadda bata taka kara ta karya ba. Bayan haka ina da ƙungiya mai zaman kanta, wato ƙungiyar Gender Development and Child Promotion Initiative.
Ikon Allah.
Wannan ƙungiya Abin da yasa na ƙirƙiro ta, irin gwagwarmayar da muka shiga a ma'aikatar addini da shiga ƙauyuka da muka yi, don local government 34 jihar Katsina ba inda ba a taka da ni ba a wancan lokacin.
Na gane.
Ba ni mantawa ma lokacin da aka ce za a fara yankan rijista, wannan katin rijista na kowa ya rijista. Ina cikin matan da mai girma uwar gidan gwamnan wancan lokacin da ta kafa ta ce mu zagaya duka local government 34, ƙananan hukumomi 34.
Na gane.
Da ni da 'yan Nowa, bani mancewa akwai wata ana ce mata Barira da Hajiya Fatima.
Ikon Allah.
Tare muka zagaya duk ƙaramar hukumar da muka je ta jihar Katsina. Za mu kira mata da matasa da maza, za mu yi bayanan mahimmancin yankan rijista ɗin nan, wadda da ita ce za ka zaɓi irin shugaban da ya dace da kai, shugaban da zai mulke ka, shugaban da kake so, shugaban da kake tunanin cewa shi mutum ne mai kishin al'umma, kuma mai kishin talaka, kuma mai kishin ƙasa.
Na gane.
To sannan kuma wannan ƙungiya tawa ta gender development, sai na samu cewa ina da bukatai in taimaka ma 'ya'ya mata, domin kamar ni gidanmu, in ka bi tarihi, mafi yawan mu, babanmu da ya haife mu, 'ya'ya mata mu wajen 17, maza uku.
Ikon Allah.
Kuma da yake mai gari ne na ƙauye, yana da wata aƙida, tun da mai gari ne ɗan boko, wadda cewa duk talakawan shi da ke zagaye da shi zai kira su a zaure ya ce lallai su sa 'ya'yansu mata makaranta.
Na gane. Ikon Allah.
Mata ma kamar yadda aka ce maza su nemi ilimi, mata ma ya zama wajibi su nemi ilimi, domin da aka ce a nemi ilimi, ba a ce namiji kaɗai ya nemi ilimi ba, mace da namiji, kuma ilimin nan na boko da na Muhammadiyya, A wanda shine za mu samu tsira gobe kiyama.
Na gane. Ikon Allah.
Saboda haka sai nike da wannan sha'awar ni ma in wayar da kan iyaye maza da mata da cewa su sa 'ya'yansu mata makaranta, domin a nan arewacin Najeriya, in ka kula, muna da ƙarancin barin 'ya'yanmu mata su je su yi karatun boko.
Na gane. Makaranta. Na gane.
To ni ma sai na samu sha'awa ta irin wannan abu da na tashi na ga babana yana yi. Sai na zama ina jawo hankalin al'umma, musamman na ɗauki ƙaramar hukumata, ƙaramar hukumata ta Kusada. Nakan je nakan zaɓi makarantu da kuma unguwanni wanda na ga an basu baya sosai na barin 'ya'yansu mata su je makaranta.
Ikon Allah.
In zaɓi marayun 'ya'ya mata da wa'anda ba su da galihu.
Na gane.
Cikin abin da nake da shi, sai in ɗinka masu uniform, in sai masu abubuwa na makaranta kamar littattafai da 'yan jikuna, in ba su. To wannan abin ya sa sai ka ga yara na ta gudu, iyayen yara na ta gudu cewa ai ga wata mata ta zo, kuma 'yar garinmu, 'yar ƙasanmu, ta kawo tallafi na uniform, na jikan makaranta, na littattafai da abin rubutu.
Na gane.
Saboda haka sai ya sa masa sha'awa, wanda ma ba su shiga ba sai su zo, sai su kawo kansu ko su kawo 'ya'yansu a rubuta su su shiga makaranta.
Suna buƙatar su shiga. Na gane.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nakan ɗan yi masu ɗinkuna da ɗan abubuwa. Sannan kuma a ƙauyen namu, a lokacin da na ƙirƙiro wannan ƙungiya, nakan wa'anda duk suka ci makaranta iyayensu ba sa son su tafi je day, domin day za ka ga ana tsaya kan hanya ana yin abin da ba daidai ba.
Na gane.
Sai na riƙa sai masu katihu, na riƙa sai masu wato akwatan makaranta da ɗan abubuwa haka wanda zai jawo hankalinsu su bar 'ya'yansu ɗin su tafi su je su yi boarding, domin ni na lura cewa iyayen sun fi son yaran su yi boarding. So wannan lokacin ɗan dai ɗan abubuwan da na riƙa yi kenan. Sannan a nan Babbar Riga, inda zaka ga akwai mata da cikin ikon Allah sun samu matsala, an masa auren wuri, sun zo sun samu matsala wa'annan matan ta VVF, wato ta yoyon fitsari.
Na gane.
To wa'annan mata in ka je wurin, abin a tausaya mawa ne.
Gaskiya ne.
To ya na ɗauka duk shekara su wa'annan matan nakan je su wajen 200 da wani abu, in ciyar da su tun daga farkon Ramadan har ƙarshe. In ba su kamar a toya kosai da koko da fanke da ko dafa duka haka, a kai musu a ba su su ci, za su ji daɗi kuma su gwada cewa su ma an kula da su, su ma mutane ne, domin mafi yawa mazajen su idan suka ga sun samu wannan matsalar sai su yadda su ma kwata-kwata ba sa kulawa da su, sun ma ƙaurace masu, wanda abin tausayi ne.
Ba su da gata.
Mu a matsayin mu na mata, in muka je muka ga wannan abin na taɓa mu zukata. Sannan kuma akwai prison, za ka ga mace ta ɗauki bashi za ta ja jalli.
Ya zama rigima gare ta. 20,000, 25,000, 30,000, sai kaga an kai mace prison da goyo ko da ciki.
Gidan kasu.
Idan ka je wannan gidan kasu, abin zai baka tausayi. Ni a matsayina na mace sai na ga abu ne mai ban tausayi, kuma abu ne ba na bai kamata al'umma su riƙa sa ido dan abin da bai taka kara ya karya ba ana ɗaura mace da goyo ko mace da jariri a cikin gidan kasu. Wannan abin sai na ɗauke shi, na ce bari in riƙa zuwa duk kowane ƙarshen Ramadan, goman ƙarshe shi ma, domin wannan lokaci ana zama ana kwaɗaita ma mutane lada a wannan lokaci. Zan je in biya masa bashin daga 1,000 zuwa 100,000. In ɗauki ɗan keken ɗinki ko injin markaɗe, in masa nasiha, in tabbatar cewa kada su ƙara cin bashi su zama ya zama rigima har an kai su gidan kasu. So wannan abin yakan jaza za ka ga mutane da yawa na man waya suna cewa wannan program da nake ga gudunmuwarsu nan za su turo su ma da Allah suna son su zama cikin waɗanda za su amfana da irin wannan shiri mai lada mai albarka. To wannan shine na ɗan ci gaba da yi a fannin ƙungiya ta kenan da na kirkiro, ina tallafa ma al'umma.
To mun gode ƙwarai da gaske, Hajiya Bilkisu Muhammad Kaikai, da wannan gudunmawa da ta ba wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Masu kallon mu, kun ji dai irin gwagwarmaya da Hajiya Bilkisu Muhammad Kaikai ta yi wajen ganin cewa ta tallafi al'umma, musamman na wannan yanki, domin ganin cewa sun zama su ma mutane kamar yadda kowa yake, ta fuskar wato tallafa masu ta wajen abubuwa daban-daban, musamman yadda take buƙatar ilimin 'ya'ya mata. Wannan ne ya ja a gwamnati ta jihar Katsina, musamman a wancan lokacin, kila ta yi nasaba da ganin cewa ya za a yi ki matso kusa domin ta ki ba da gudunmawa, amma dai ba mu san ya abin yake ba. So Hajiya, me ne ya assasa shigarki cikin harkoki na siyasa?
To alhamdulillah, abin da ya asasa shiga ta cikin harkoki na siyasa, ka san a wancan lokaci al'umma ke lura da mutum su fahimci cewa wace irin gudunmawa yake bada. A wancan lokaci dai na ƙara koma maka baya, ganin irin gwagwarmayar da muke ta yi da shiga lungu da saƙo a ƙauyukan jihar Katsina da mai girma uwar gidan gwamna wancan na matan marigayi Umar Musa, Allah gafarta mai. Sai wasu mutane suka fahimci cewa akwai ƙwazo da niyya tare da ni ta tallafa ma al'umma, domin a wancan lokaci mai girma Umar Musa ya bani board member ta ma'aikata alhazai wadda take wakiltar mata a cikin ma'aikatai, wadda duk abin da ya shahi mata in aka ta yi aikin hajji ni ce ke tsayawa da maganar wa'azi da ake ma mata da maganar koya masa aikin haji. To ban taba mantawa, ɗaya daga cikin mutanen da suka fahimci cewa yana aiki ka'in da na'in shine mai girma shugaban jam'iyya na PDP na wancan lokaci, Alhaji Kabir Mai Wada Dauda, domin tarihi na ba zai cika ba sai na jawo shi ciki. Yana ɗaya daga cikin wanda suka ba ma mai girma marigayi Umar Musa shawarar cewa sun ga wata yarinya mai ƙwazo, mai kishin al'umma, mai taimaka ma al'umma a wannan aikin hajji da ake bani kujera. A lokacin mai girma Ambasada Abdullahi Aminci shine kwamishinan mu na ma'aikatar addini. Duk lokacin da za a ta yi aikin haji, a matsayina na mai aiki wannan ma'aikata, zai ware man kujerata a tahi da ni aikin haji domin in tallafa ma malamai mata, in tallafa ma mata, in tallafa ma al'umma. To wannan karamci da mai girma shi Ambasada Abdullahi Aminci yake yi shine ya jaza wa'annan mutane su Kabir Mai Wada Daudawa suka fahimci irin aikin da nake da gudunmawar da nake ba al'umma. Da suka dawo suka ce to lallai a sani cikin board. Muhari kenan mai girma Umar Musa appointing ina as board member. Wannan lokaci za ka gani ce mai ƙarancin shekaru a cikin board din. Allah ya ji kan Liman Lawai yana ciki, Liman Malam Abba Aliyu yana ciki, Malama Lami Jibiya a matsayinta na mai wa'azi tana ciki, da manyan mutane. A Babaji Ibrahim shine chairman ɗinmu. Saboda haka za ka gani ce mai ƙarancin shekaru a wurin, amma dai na taka rawa, na ba da gudunmawa matuƙa. So daga nan ne kuma aka bani wannan matsayi na wanda na gabatar maka da shi na bai ba gwamna shawara akan ilimin 'ya'ya mata. To nan ma na taka muhimmiyar rawa Wadda ina tabbatar maka har ga Allah a Katsina ba za a manta da ni ba.
Gaskiya ne.
Domin na tallafa ma 'ya'ya mata a kan iliminsu. Akwai wani program da aka gabatar wanda UNICEF ce ta gabatar da wannan program, wato wannan tsari. Ita ta zo ta horar da bature daga ƙasarsu ya zo, Mr. Andres Chamba daga Ecuador. Ya zo ya horar da mu horarwa ta shekara ɗaya, wanda mu 12, ni ce ta 13.
Ikon Allah.
Ana ce ma Planning Implementation Unit, wato PIU staff. Aka horar da mu, muka gane yadda ake tsarin. Ita UNICEF dama bata taba ba da wani kuɗi ba ta ce a raba ma al'umma, amma ta ba da horarwa wanda baturen ta biya shi wajen miliyan 40 da wani abu, inda ya zo ya zanna shekara ya horar da mu.
Ikon Allah.
Muka gane, muka fahimta, da ni da staff ɗina su 12, kuma akwai coordinator a ƙarƙashina. Muka zo, dama jiha bakwai ce muka gani a jarida tana gabatar da wannan shiri. Da muka gani, muka je na kai ma mai girma gwamna na wancan lokacin, Barista Ibrahim Shema. Ya gani ya ce, to ai wannan shiri ne mai kyau, tsari ne na taimakon talaka, ya zama wajibi a yi shi a Katsina. Muka bi jihohinmu na Bauchi na ciki, Sokoto na ciki, Katsina na ciki, da sauran da jihohin da ba sai na ta zana su ba saboda lokaci.
Zana su ba. Na gane.
To cikin ikon Allah, wannan jihohi bakwai da suka yi a Najeriya aka yi wannan tsari na gwaji, ina tabbatar maka Katsina mu muka zo na ɗaya.
Tsari. Ikon Allah, akan tsarin.
A ofis ɗina, a ƙarƙashin jagoranci na.
Ikon Allah.
Domin akwai wani bature da ya rubuta feji 400 da wani abu wanda yake yaba ma jihar Katsina da kuma yadda ta tsara shirin ta kuma ta yi nasara a wannan shiri.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Mai girma gwamna ya anshi kyauta ta musamman ƙarshen tenure ɗin shi a Legas akan wannan tsari na ilimin 'ya'ya mata a Najeriya.
wannan tsarin. Ikon Allah. Masha Allah.
Kuma mun samu yabo, kuma har ƙasar Nijar wurin mu ta zo ta koya, mu muka ba ta horarwa. Sokoto ta zo, mu muka ba ta horarwa. Saboda haka kaga mun samu tagomashi, mun samu nasara. Sannan kuma duka duka shirin abin da muka yi piloting ne, wato gwaji.
Gwaji kenan.
Eh, gwaji muka yi, sai mai girma gwamna ya ce a wannan lokaci a ɗauki kowace mazaɓar ɗan majalisar tarayya, a ɗauki local government uku, ƙaramar hukuma uku.
Ai gwaji da ita.
Daura muka ɗauki Kusada, muka ɗauki Sandamu, muka ɗauki Mashi. Katsina muka ɗauki Dutsen Ma, Musawa, Kaita.
Ikon Allah.
Funtuwa muka ɗauki Sabuwa, Bakori da Ɗan Musa ne.
Musa.
Yauwa, muka a ƙaramar a shiyar Funtuwa kenan.
Na gane.
Muka yi wannan shiri, muka ba yara 9,040, 9,059 tallafi.
Wannan tallafin.
Kuma wannan tallafi, ina tabbatar maka duka yaran nan ya je gare su, sun amfana. Idan da abu ne mai hotuna, yanzu ina iya baka hotunan da iyayen 'ya'ya bayan sun anshi wannan tallafi, ana ba kowace yarinya, kowane wata 3 za mu je mu ba kowace yarinya ₦5,000.
Ikon Ikon Allah.
To wannan 5,000 iyayen yara sun amfana, sun riƙa adashe.
A lokacin.
A lokacin suna sayan dabbobi, suna sayan kekunan ɗinki, suna inganta rayuwar yara. Dama wannan tallafi manuwa shine lokacin ai ilimi kyauta ake ba da shi. Kawai yara iyaye su sai ma 'ya'yansu uniform, su sai masa abin rubutu, sannan su sai masa littattafai.
Gaskiya ne.
Sai ta karatu.
Kuma
duk shekara sai mu bata 50,000.
Ikon
50,000 nan ɗin nan shi za ta sai littattafai, shi za su sai 'yan abubuwan hidimar rayuwa na makaranta. Sannan kuma in ta gama NCE, mu za mu je USUBEB, sai a nemi a bata offer wadda za ta je ta koya a can ƙauyen da ta fito, domin ta zama abin gwaji ga sauran 'yan ƙauyen.
Na gane.
Wato ta zama role model ta wannan ƙaramar hukuma.
zama ita Na gane.
So mun yi wannan, yaran yanzu haka suna gaida ni.
Ikon Allah.
Yanzu haka na san su da yawan su, kuma sun amfana, alhamdulillah.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Kaɗan daga ciki kenan.
Bilkisu Muhammad Kaikai. A masu kallon mu, ga alama idan muka ba Hajiya lokaci, yana ga abubuwan ba za su kawo ƙarshe ba.
Sai ka taɓa marayu.
A lallai wannan shine wato da na gaba, wanda kuma abubuwa ne wanda ta zayyana, wanda hakika ya isa ga talaka, kuma talakan ya kamata dama a yi wa irin wannan. To a tsarin lokutan da suka wuce, Na san cewa mutanen karkara na yankunan da kika lissafa, musamman yankin Kusada da kuma yankin su Dutsen Ma, sukan alasan barka da zuwanki, ko kuma har yanzu suna tunanin irin wannan muradun da kika kare. Menene kike ji idan kin tuna irin wannan al'amarin a halin yanzu?
To, alhamdulillah, ina jin daɗi ƙwarai da gaske. Tun da kaga bayan duk na gama wannan ma na koma, ka gani ma na ƙara ilimi. Na yi digiri ɗina na biyu, na yi masters ɗina daga 2017 zuwa 2018.
Na gode ƙwarai da gaske da wannan
Ina godiya. Daga ƙarshe kuma ina ƙara kira da mata su ƙara jajircewa, su ba da tarbiyya, kuma su hito a dama da su ta kowane fanni, damawa ta kima da mutunci da kamala.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, amin wa alaikum salam. Masu kallon mu duka duka, a nan za mu jalin zamun wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa.